Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, da Allah kafin mu shiga cikin bidiyon nan, ku taimaka ku yi like na bidiyon mu, sannan ku yi sharing idan da hali. So kamar yadda na samu complain akan abin da shafi bidiyon da na akan security issues, wato kiɗan sun ɗan har haɗu, sautin ya haɗu, sannan muryan wani guri ya yi ƙasa haka, sannan kuma ainihin screen ɗin wayan ya yi ƙarami, mutane ba su ga abubuwan da nake bayani sosai ba. So akwai complain kusan mutum uku. Ɗaya daga cikin ma mai gidana ne mun bayanin wannan bidiyon ya kamata in goge shi sa wani ko kuma in ɗora. So insha Allah za mu sake abin da ya shafi security issues yau, wanda kuma in Allah da idan muka yi wannan, sai dai kuma mu ci gaba da binciken smart contract, wato bayani akan security functions da muke da su wanda suke da top issues. So kamar yadda kuka sani dai, idan mutum ya shigo cikin ɗaya daga cikin security checkers nan wanda zaka iya zuwa ka duba a cikin DEX biyu, za ka iya duba a cikin irin su abuna GeckoTerminal, irin zuwa cikin su ab.ai da sauransu. So insha Allah kamar a cikin DEX Screener ma gashi nan, idan mutum ya zo daga nan gurin, in ya taba coin ya buɗe mishi haka, in yi ƙasa, kamar yadda kowa ya sani, zai kalli abin da aka saka security issues a nan gurin. Idan ka taba zai buɗe. So a bayan ya buɗe maka shine wayannan su ne ake cewa security issues, wanda kuma insha Allah bidiyon mu ne zai bayani akan su ɗaya bayan ɗaya ta yadda kowa zai fahimci me ake nufi da su sosai da sosai, yadda mutum in ya gan su akan smart contract ya san kowanne, ya san risk din shi da advantage na shi da kuma disadvantage. So kamar yadda ku sani, na farko shine buy tax. Buy tax shine tax din da ake sawa coin yayin siya. In ka je siya, akwai tax da ake sawa na 1% ko 2%. Ma'ana idan ka je siyan na 1% ne ka gani a nan, to duk wanda ka je siyan na dala 100, na dala 99 za a baka, dala 1 ta tafi a gas fee. Sannan kuma gas fee blockchain daban, wannan gas fee na kan smart contract ne. Sai kuma sell tax, haka shi ma yake. So suna sawa, sannan kuma suna ƙara shi, suna rage shi, amma through wannan tax modifiable din. Wannan function na uku shine tax modifiable, wanda shi kuma aikinsa shi da shi ne idan ba a yi revoking din shi ba, smart contract akan iya sawa yadda daga ba tax nan, akan iya sa masa tax 5% zuwa anjima in ka dawo, idan har an bar tax modifiable. Sannan ana kuma iya ragewa. So advantage na tax modifiable shine idan har coin sun yi pre-sale, suka samu wanda suka siya da yawa a matakin pre-sale, so sukan iya barin tax modifiable saboda gudun kar da an yi launching wanda suka pre-sale nan da suka sa kuɗi da yawa su zo su musu dumping, sai su ƙara tax ɗin shi ya tafi kamar 15%. So idan aka yi launching, sai ya ga ba za a yi dumping sosai akan coin ɗin ba saboda tax ɗin da yake kai yayi yawa. Za ga mutum a ƙaramar riba dai bai isa ya fita ba, wata 20% dai, 30% bai isa ya fita ba in ba an bashi babbar riba ba. To sai ka ga coin ɗin an ɗan yi defending ɗin shi saboda wannan sell tax ɗin. So sannan kuma sukan iya ragewa daga baya idan kasuwan coin ɗin ta yi normalizing. To da wannan ake amfani da shi, tax modifiable da shi ake karawa a rage. Sannan kuma disadvantage ɗinsa shine scammer suna amfani da shi su kai shi 49, wanda da sun kai shi 49 shikenan, duk wanda ya je selling gaba ɗaya coin ɗin sai dai ya tafi wallet ɗinsu. So definitely baya sai ruwa ma in ya haura 49. So shine kaga kenan yana da amfani, sannan yana da rashin amfani. Shi yasa ka kira shi da security issues. Ana amfani da shi inda ya dace, sannan kuma scammers suna amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, sai su launch coin su sa sell tax din da in ka je saiwa sai dai kuɗin ya tafi wallet din su direct. Sai kuma hidden owner. Hidden owner wasu malicious action ne wanda smart contract yake ɗauke da su, wanda idan har aka ce wannan hidden owner din yana buɗe, to tabbas akwai wasu kulle-kulle, ko in ce akwai wasu function da za su iya juya smart contract din wanda developer ya ɓoye bai revoking din su ba. So idan babu wani function ƙarami ko babba da ba a yi revoking ba, saboda kun san kowace DEX Screener da abun da take scanning ta bawa mutum. Yanzu kaga iya wannan ba ta karawa sama da wayannan abubuwan saboda ita su a abin da su shine tough. Amma idan ka je kamar su DEX View, za ka kalli wasu security function din da baka taba jin sunan su ma tana faɗa. To shi yasa wannan ta dunkule maka, ta ce maka hidden owner. Idan da irin wayancan ƙananan security issues din, to za ta nuna maka anan, amma idan babu akan smart contract din, za ta nuna maka no. So tabbas idan ka ga smart contract akwai hidden owner, so gaskiya ka ji tsoron wannan smart contract din, saboda wannan abin da ya ɓoye din zai iya cutar da wannan smart contract din a duk lokacin da yake so, saboda ba abu ne ba ne ma da ake ɓoye su kuma a contract mai kyau. In dai contract mai kyau ne, ba za ka taɓa ganin shi da hidden owner ba. Sai kuma abin da ya shafi open source. Open source shine kamar yadda na ce muku, Code din, yadda aka jera code din smart contract din aka kirkire shi, so ana barin shi a buɗe yadda kowa zai iya gani. So shine open source. Kamar yanzu misali, bari nuna muku shi a zahiri. Idan ka taba, bari mu dan shiga cikin scanner din shi wannan coin din, ku ga inda open source yake. Yanzu idan muka zo nan, ga BSC scan nan, za mu shiga blockchain explorer na shi wannan token din, yana kan BSC scan ne. So idan muka yi ƙasa nan, muka zo nan gurin, za mu dan jawo wa'annan abubuwan, ya kawo mana smart contract, gashi nan. Yawa, so idan ka zo sai ka taba contract din nan. So idan muka taba contract din nan, muka yi ƙasa, za ku ga inda aka sa "contract source code is verified". Kun gani, exact match. So komai da komai na shi a buɗe yake. Da farko akwai irin su compiler, wanda compiler idan har tana a da yana ganin tana ƙasa da 0.6, so shine coin baya sayuwa shi ma. So amma in ta sama da haka, duk ba wani matsala. So ga shi nan abin da ya shafi runt din shi, sannan kuma ga contract source code, ga shi nan za ku kalli sun rubuta. To wannan su ne source code din, wato alkawarurrukan da aka gina akan smart contract din na ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. So anan za ka zo ka karanta. Developer in ya zo nan duk zai karanta su. Za ku kalla, gashi nan. So za ku kalli, gashi nan, irin su "by default the owner account will be the one the bloody YYY". Duk za ku gani, can later be changed with YY. Za ku ga yadda dai aka tsara duk wasu alƙawarurruka na smart contract din. Wayannan su ake cewa source code. So ka gan shi is open source, za ka iya buɗe ka karanta komai da komai da aka yi kunsa, da smart contract din ya kunsa. To wannan shi ake cewa open source. So idan har coin smart contract din shi ba open source, so gaskiya ka kiyaye shi, domin sun ɓoye wasu abubuwan da suka yi a kai. Misali, sun yi wasu alƙawarurruka wanda smart contract kuma, kamar yadda ku sani, alƙawari ne, abin da ka rubuta mishi shine zai ci gaba da gudana. To dole yana da kyau ka samu open source akan smart contract. Sai kuma abin da ake cewa honeypot. Shi kuma honeypot directly function ne da yake hana selling. Idan aka sawa smart contract shi, so definitely ko ka siya, ba halin ka siyar da shi. So za ka iya siya amma ba za ka siyar da shi ba. Definitely in ka ga honeypot akan smart contract, ka guje shi, kar ka siye shi, ko ni na baka wannan signal din. Sai na uku shine proxy contract, wanda na mana bayani ne ce wani contract ne da yake ɗauke da wani contract a bayan shi, wanda a zahiri actual contract din da kake gani ɗin nan ba shine actual contract din ba. Akwai ainihin contract din da za a iya amfani da shi wajen canja abubuwa akan smart contract. So don haka idan smart contract is proxy contract, like fake aka nuna maka ainihin contract din, ba a yi revoking din wasu abubuwa ba, komai za a iya canjawa akan shi. That's mean idan har contract is proxy contract, so gaskiya ba coin din da zaka siya kai holding ba ne. In ma trading ne, is very risk trading kake yi akan shi, ka sani. Sai kuma abin da ya shafi mintable. Mintable na yi bayani akan cewa shine function da yake bawa developers dama su ƙara wa coin supply. Misali, sun kirkiri guda miliyan 100, sun kawo shi kasuwa, ana cin kasuwar shi misali a dala ɗaya haka, market cap ɗin shi ta kai miliyan 100. To idan da mint function akan smart contract ɗin shi, to suna iya karuwa guda miliyan 50, su zo su dumpa shi, su sayar da shi akan kasuwan. So kaga coin ɗin zai wargaza, zai lalace. Sai kuga coin lokaci ɗaya ku rasa waye dumping, kuka kamar liquidity aka zare nan, kuma coin aka ƙara muku yawan shi. So definitely sai su karya kasuwan coin ko su yi abun da ya dace musu a shi wannan function din. So wannan shine. Sai kuma abin da shafi transfer pausable. Transfer pausable shine function da yake ba da dama a dakatar da transfer totally akan smart contract, ma'ana kamar daga wata wallet zuwa wata wallet. So wannan shi ma function ne shi ma mai hatsari. So amma idan ka ga transfer ba ta shafe ka ba, baka da matsala. Idan coin yana da transfer pausable akan smart contract, zaka iya sayan kayanka. So akwai trading cooldown. Trading cooldown shi ma wani function ne da yake ba da dama developers su hana dumping a yayin sale, a yayin launch. Misali, suna iya bayan sun launch coin su ce dukkan wani coin, dukkan san da kai selling, so sai an samu bayan minti 5 kafin ka samu daman yin selling ko buying. So shi wannan yana ba da damar, kamar misali idan ka duba a Telegram, ana samun wasu group group haka wanda zaka ga da kai comment ba za ka ƙara yi ba sai bayan wasu mintuna, kamar yadda suka saita. To haka shi ma smart contract ana saita mishi trading cooldown, yanda baka yi saka yi musu irin selling akai akai ba, wanda duk inda ka siya za su ba da wani mintuna ka siya kai kafin ka ƙara wannan selling. Sai kuma cancel all. Sai akwai irin wannan function din wanda shi kuma idan ba a revoking din shi ba, yana ba su dama su hana ka selling din duka abin da ke wallet ɗinka. In ka je selling, sai dai ka sai da 20% ba ko 15%, sauran ya ki sayuwa. Sai kuma can owner can change balance. Shi ma function ne da yake ba wa dama a creator ya rage maka balance ɗinka, ya rage coin ɗinka ko ya ƙara. So wannan duka function ne da ya kamata a ce ka gan shi an yi revoking ɗin shi akan smart contract, don yana da hatsari.
Developer zai iya sace maka abin da yake cikin ko wallet ɗinka. Sai kuma blacklisting function, wanda nace blacklisting function contract ɗin shi kuma wanda yake ba su dama su dakatar da wata wallet a ciki ko wasu wallet daga cikin wallet da suke activities akan smart contract ɗin. Kamar misali, idan aka launch coin, aka ce ka je ka sayi da yawa tun yana matakin kankaninsa, ka zuba kuɗi mai yawa ka sayi coin ɗin, to su kuma suka zo suna so su yi building ɗin project ɗin su, sun je sun yi mishi marketing, ya ɗaga, zai fara ɗaga, suna ganin kamar zai tashi. So kai kuma ga wallet ɗinka tana riƙe da wani large amount ɗin da duk inda coin ɗin ya kai, in kai dumping zaka kare kasuwan coin ɗin. To ana amfani da wannan function ɗin sai a blocking, sai a blacklisting ɗin wallet ɗinka, a hana ta selling, sai ka samu developers ɗin kun daidaita juna, su dinga baka dama kana sayar da wani percentage lokaci da lokaci kamar yadda kuka tsara dai. So wannan function ne da yake da advantage ɗin shi shine ana barin sa akan smart contract dan kariya ga irin wayannan masu shiga da wuri su sayi coin, sannan an samu marketing, coin ya daga, su zo su lalata kasuwan coin, alhalin kuma ba project din su ba ne, ba su suka yi marketing ba, su kawai siya suka yi. So irin wannan manyan kamfanonuwa ko in ce manyan project zaka dinga ganin blacklisting a kansu. So amma gaskiya inda project ƙaramin project ne, baka san masu shi ba, kaga blacklisting, ka kiyaye kanka, domin disadvantage din shi yana daga cikin abin da scammers suke amfani da shi. Za su sa coin din su ana cikin trading, sai su duba duk wallet da suka ta sayi large amount na wannan coin din, sai su blacklisting ɗinta, ba ta iya sayarwa ba, sai su ba wa ƙananun wallet dama sai ta siya suna sayarwa. Kai ka sai coin misali na $100, sai ga yana ta tashi, yana ta tashi, baya sauka, ya kai $200, 300, yana ta tafiya. In ka zo order book za ga ana sayarwa, amma kuma inda za ka kula za ga ƙananun wallet ne suke sayarwa masu ƙaramin amount, ko kuma ka ga mai babban amount amma kuma wallet din developers ne wanda suke musu whitelisting din su, su dinga irin wani activities. Amma duk mai babban kuɗi zaka ga an yi blacklisting din shi, ko kuma daga ƙarshe ma ana launch coin din, duk wallet da ta siya su dinga bi suna blacklisting ɗinta, sai dai ga coin yana ta tashi ba daman siyarwa. So kamar da na faɗa muku, advantage din shi shine manyan project suna amfani da shi, suna barin shi saboda kada zuwa gaba coin ɗinsu suna shirin gina shi, wani ya zo ya damfa kuɗi mai yawa ya sai coin, so daga baya kuma ya zama na kasuwar coin ɗin tana hannun shi. So suna barin shi a project masu kyau. Amma gaskiya ƙaramin project in ka gan shi wanda irin degen ɗin nan, kar ka kuskura ka sayi blacklisting project, dan definitely da ka siya ma zaka ga automatically za ga an yi blacklisting ɗin wallet ɗinka. So amma idan da za mu ɗan duba misalan manya-manyan project da suke da shi, suna nan da yawa a kasuwar crypto. So wannan shine dai advantage ɗin shi da disadvantage ɗin shi. Sai kuma whitelisting. So whitelisting shine wani function ne shi ma da yake bada dama a ɗage wa contract wasu dokokin da wallet wasu dokokin da yake kan smart contract. Kamar misali, da an sa tax 15%, ana iya cire wasu wallet din, a zaɓe su a cire musu wannan tax din kwata-kwata. Kamar misali, ana iya yin presale ma da whitelist kawai, wanda za a ce ba public ba ne, sai wanda ya je cika wasu ka'idodi na smart na su team din kafin a abunan din shi, kafin a ba shi dama ya sayi wannan shi presale din. So whitelist shine dai function da yake ba su dama, misali idan an sa wani ka'ida akan smart contract, so ita suna iya specific wallet ana iya ware su a cire musu wannan dokokin ta hanyar shi wannan whitelisting din. Kun gane? So shine kamar misali, kamar na gaya muku, ana iya kafin a launch coin ana iya whitelisting din wallet ɗinka, a baka dama ka siya idan kai partner ne, ko kuma misali a matakin pre-sale wanda zaka ji sun ce sai kana da $800 ko $500 zaka ba su su baka wani adadi na coin ɗin kafin su kawo shi kasuwa. To whitelisting dai shine yana da advantage ɗinsa shine ana amfani da shi kamar yadda na faɗa wajen yin pre-sale da kuma sauran wasu abubuwa. Sannan disadvantage ɗin shi shine suna iya cewa wallet, misali suna iya sawa smart contract honeypot, amma kuma su whitelisting ɗin wallet ɗinsu su dinga selling su. Kun gane ai? Misali kamar ce muku, idan ka sai honeypot token zaka ga honeypot token, so za ga ba dama kai selling in ka siya so, amma za su iya whitelisting din wallet din su ta dinga selling a lokacin da suka ga dama. Sai kuma abin da ya shafi owner renounce. So owner renounce, kamar yadda na sha muku bayani, na ce kaman smart contract din gaba ɗaya akwai makullansa wanda gaba ɗaya ba a kulle su ba, an ba da dama Su zama cewa kamar an sadaukar da smart contract din. Shine na sha muku misali, na ce kamar kai ne ka gina masallaci, ka kawo masallacin a tsakiyar kasuwa ka gina shi, amma kuma duka kwaɗan masallacin duka suna hannunka, yanki din. Za ka iya zuwa ka buɗe mutane a yi sallah da azahar, amma da la'asar sai ka ki zuwa ka buɗe. So kaga kamar su baka yi renouncing din wannan masallacin ba. So at the moment ka zo ka tara hukuma, ka tara shaidu, ka tara sarakunan gurin, ka ɗauko lauyoyi misali, ka shaida, ka ce ka ba da wannan masallacin a jama'a dinga sallah, ka ɗauki yake ka bayar. So like kamar ka yi renouncing din wani abu ne, ka sadaukar da shi. So ba daman yanzu ka dawo ka zo ka iko da wannan masallacin. To haka yake smart contract. Idan is owner renounce, an yi renouncing din shi, to shi kan shi developer wasu abubuwan sun fi ƙarfin ya canja su saboda ya yi renouncing. Amma idan bai yi renouncing na smart contract nan ba fa, duk abin da ka gani akan smart contract zai iya canja kayan shi, duk abin da ka gani zai iya canja shi. So shi yasa renouncing yana da matukar muhimmanci. In ka kalli degen ba a renouncing din shi ba, karka yadda ka shiga. Akwai manyan project da suke zuwa babu renouncing, so amma kuma su suna bayyana kansu irin wa'ancan project din, saboda masu project din za ga suna da kamfanonuwa kaza, suna da kamfanonuwa, so sai su bar the contract is not renouncing saboda wasu gyare-gyare da za su yi nan gaba akan project. Kun gane ai, suna iya wasu gyare-gyare, duk ba abin da ba za su iya bai don the contract is not renouncing. So akwai project da dama, ba don kar bidiyon ya tsayi ba da na din nuna muku, wanda the contract din su is not renouncing. So amma idan girman masu project din zaka duba, kamar yanzu misali Dangote zai iya cewa zai kirkiri token din shi wanda za a na kasuwanci a kamfanin shi da shi. To irin wannan, kamar gidan kirkiri token, zai iya barin contract din shi, ownership ɗinsa ba a renouncing ba, saboda dukkan wani gyara da ya tashi zai iya yi akan smart contract din shi. So irin wayannan suna bari. Amma idan project ƙarami ne, gaskiya kar ka yadda. In ma definitely ma zan ce idan ƙaramin bincike ne da kai, ba za ka iya tantance team din project ka gane su waye ba, to kar ka yadda ka sai coin din da ba ownership renounce din shi ba, saboda definitely komai za a iya canja maka shi. So sai kuma wannan function wanda yake anti-whale. So anti-whale wani function ne wanda shi ma yake ba da dama, kamar misali maximum buy da kuma minimum. Misali idan ka zo kan coin ɗin nan, an yi wa smart contract din limit din kowace wallet abin da za ta yi containing. Misali idan aka yi launching din shi, idan aka yi revoking din, idan aka samu shi wannan dokar na anti-whale, so baka isa ka sai na da sama da dala 5,000 ba. So haka, kun gane ai, baka isa ka sai sama da na dala 5,000 ba. So wannan shine anti-whale. Zaka kalli duk yanda za a yi, whale ba su isa su yi accumulating din amount mai yawa a wallet ɗaya ba, sai dai su siya different wallet. So wannan shine aikinsa. Sai kuma holder count, wanda suke riƙe da coin din a yanzu, wanda wato holders din coin din. Sai LP holders count, so liquidity provider kenan, wanda suka yi locking liquidity wannan coin din, da developers din da sauran mutane masu zuwa su yi providing liquidity, su locking. So wayannan su ne counting din su, wallet biyar ne akan smart contract din. Sunan kuma contract creator ne. Sai nan kuma contract creator balance. Creator balance nan ana so a kalli babu wani percentage a gurin. So koda da akwai, kar ya zama na percentage da ya haura 5%. Sai kuma owner address, wannan shine address din mai wannan abu na din. So abinda za ku duba a nan gurin shine creator address, wannan da wannan wallet din aka kirkiri wannan smart contract din. Sannan ita kuma wannan ita ne ta mai wannan project din, like kamar shine ya saka liquidity da wannan contract din tashi. To kana iya ɗaukan kowace, ka je ka using on chain analysis, ka bincika menene a cikinta. Kun gane me nake nufi? Ina ganin kamar na taɓa kwatanta muku yadda ake bincika whale address. Kamar misali yanzu zaka iya ɗaukan receiving address ɗina, ka je ka bincika menene a cikin wallet ɗina, ka ga duk coin da nake riƙe da su. So zan muku wannan bidiyon da haka saboda bana so wannan bidiyon ya tsayi. So at least dai wannan shine takaitaccen bayani da zan mana owner balance. So wannan ba wani abu ne, kun ga percentage din da yake riƙe shi 0.031. Da haka wannan ba wani percentage ba ne da zai daga mutane hankali. So wannan shine a taƙaice security functions da ya kamata a ce ka kula da su. Yanzu kun ga wannan gaba ɗaya za ku kalli ba shi da security issues, ba shi da security issues. Amma inda za mu koma yanzu mu ɗan ɗauko wasu degen ɗin, za ka samu suna da security issues kaca-kaca, wanda da ka gan su ma ka riga ka san ba sai an gaya maka ba, ba su da kyau. So wannan shine. So da haka dole ne ya zamana ka tsaya ka fahimci me ake nufi da security functions, ta yadda duk sanda ka zo ka kalli project Za ka iya gane mai kyau ne ko mara kyau tun daga kan smart contract ɗin shi, tun da kuma muna karatu akan abin da ya shafi security issues. Yanzu idan muka duba wannan, za ku kalli yana da task modifiable. So task modifiable ɗin ma za ku kalli nan gurin kuma akwai blacklisting. So blacklisting nan za ku kalli yellow, nan kuma za ku kalli ja. To wannan advantage ɗin su shine an taɓa aiki da wannan task modifiable ɗin, kun gane ai. So maybe yanzu lokacin da ake launching coin ɗin ya zo da tax ɗin 15%, 10%. So amma kun ga daga baya an yi amfani da task modifiable, kun ga yanzu ba shi da tax, an cire masa. So dama idan an yi aiki da wannan function ɗin zaka ga yayi ja. So blacklisting ba ga gashi yana da blacklisting function, amma ba su taɓa blacklisting ko wallet ɗaya ba, da su ya zama yellow ɗin nan. So wannan shine at least dan bayanin da zan mana akan security issues. So da haka idan da mai tambaya za ku iya yin comment, idan babu kuma Allah ya datar da mu, Allah shige mana gaba.